Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ذاك شيء مسلمين ko kai haka na jin haka to kai haka da hannu. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kadai ne, shine mai sau, shine mai ƙasa, shine mai komai, mai kowa, shi yayi mu, kuma shine ubangijinmu. Ka yarda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma ka ce ka yarda ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kamun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai da shi aya, yayi shi da uwa babu uba, kamar yadda yayi annabi Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa'u ba uwa. Ka yarda ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, daga yau ka zama musulmi. Da abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka. Za ka je kai wanka, a koya maka sallah biyar kullum, kuma za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Kai niyya mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka dama ka je haji. Duk abin da yake haramun ne a wurin musulmi yanzu haramun ne a wurin ka, kamar naman alade, kamar shan giya. Muna maka kyakkyawan fata, Allah ya gyara lamarinka a cikin rayuwarka. Me sunan ka na da? Joseph. Yanzu wani suna kake suna musulmi? Yusuf din ne Joseph, madalla. Ina maka murna maka murna kaji. Alhamdulillah. Sai ka je kai wanka, ka tambayi yadda ake alwala da yadda ake sallah, duka abokanka musulmi za su gaya maka. Insha Allah za a roƙa maka Allah, insha Allah. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Mala'iku kamar yadda aka faɗa baya, kuma minna illa lahu maqamun ma'lum. Jibril ya ce wa annabi, mu fa mala'iku kowannen mu ya san wurin da baya wucewa. Akwai mala'ikun sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, akwai sama ta uku, akwai sama ta huɗu, akwai sama ta biyar, akwai sama ta shida, akwai sama ta bakwai, akwai Sidratul muntaha, akwai mala'ikun hujubai. To shi Jibril ya nuna wa annabi baya wuce nan, bai ta wuce nan ba, baya wucewa. To saboda haka sai mala'ikun da aka ƙaryan cewa wai su ‘ya'yan Allah ne mata, kamar suna ba da amsa ne wa kafirai, suka ce su bayin Allah ne. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Mu bayin Allah ne wanda kullum muna cikin sahu sahu muna bautawa Allah, muna masa zikiri, muna masa tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Kamar yadda farkon suran tace wa safati saffan. To mu mala'iku mu ne masu yin safu safu a gaban Allah, mu ne masa ibada kamar yadda mu'mine suke safu safu a sallan jam'i da sallan juma'a.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Wa in kanu la yaqulun law anna indana zikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Ina mutanen Makka, da ba ku ke cewa lakunna ahade minhum ba, da mu ne aka saukar wa littafi, lawanna unzila alaina alkitabu da kunna ahade minhum ba, ba kun ce da ku ne aka saukar wa littafi aka aiko muku annabi kamar yadda aka yi wa Yahudawa suka samu Attaura, kamar yadda aka yi wa Nasara suka samu Injila, da ku ne kuka samu annabi da littafi, ai da kun zama bayin Allah mutanen kirki. To ga annabin ga littafin, ina maganar ku? Wa in kanu la yaqulun, suna faɗi da law anna indana zikra min al-awwalin, da muna da littafi irin na mutan da, la kunna ibadallahi al-mukhlasin, ai da mun zama manyan bayin Allah masu bautawa Allah masu yin ikhlasi.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Wa kafaru be fa sawfa ya'lamun. Abun mamaki kuma ga littafin ga manzon, sai suka kafircewa manzon, suka kafircewa littafin da kyau. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu ai za su ga sakamakon kafircewa annabi, kafircewa littafi.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. ولقد حقيقة سبقت كلمتنا، كلمة مسبقت تارجا أرجا أنجيتا. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Mu dai in ji Allah, kalimar alkawari da take tsakaninmu, mu riga mun gaya muku, ni da annabawa na mu ne masu rinjaye, za mu taimaki annabawa mu, in ji Allah, zan taimaki annabawa na. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Za mu taimaki manzanninmu da wanda suka yi imani da su tun daga nan duniya, mu halakar da kafiran suna gani suna gani, su zo su ne magada. Mu riga mun rubuta wannan. Kataballahu, Allah ya riga ya rubuta, la aghlibanna ana wa rusuliya, ni da manzannina mu ne masu rinjaye. Inna Allah sani Allah laqawiyyun, mai ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne, ba abin da yake gagararsa. Anan idan an yi kaman an tambaya, ya ubangijin mun ji wannan, amma mukan gani wani lokaci a annabawan naka akan dame su, akan yaƙe su, waɗansu ma in kwana ya ƙare akan kashe su, kamar Yahaya da Zakariya. Yace ai ba wai iyakan gari wurin cin nasara duniya kaɗai ne ba, a'a, ai in aje lahira ga jama'an nan za su shiga aljanna ba mai hanawa, ga jama'an nan za su shiga wuta ba mai hanawa, to nan ne nasara take bayyana. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ai duniya ba komai bace sai rayuwa irin ta rudi. A'a, wanda aka raba shi da azabar lahira, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka raba shi da wuta aka shigar da shi aljanna, ai shine yayi babban rabo din. Ba wai ku je yaki da kafiri, kafiri ya kashe ka ce yayi nasara ba, a'a, wannan an masa istidraji ne. Wato saboda Ubangiji dama ya riga ya ce walaula ay yakuna an-nas ummatan wahidatan laja'alna liman yakfur birrahmani libuyutin suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun yattaquna zukhrufa. Ba don kada addini ya zama ya koma ɓangare guda ba, na riga na rubuta ƴan wuta na ajiye musu wuta, na riga na rubuta ƴan aljanna na ajiye musu aljanna. Ba don kada abin duk ya koma ɓangare ɗaya ba, da duk wanda ya kafirce wa Allah in ji Allah, kai da ya sha gata. Kwana nawa zai a duniya? 60, 70, bari ma shekara 100. Da sai na jiyar da shi daɗi, dukiyarsa ta fi ta kowa, gidansa ya fi na kowa, lafiyarsa ta kowa, ƴaƴansa sun fi na kowa, ƙarfinsa ya fi na kowa. Iyakan lamama ta hayatid duniya, iyakan rayuwar duniya ko da shikenan sai in bashi jin daɗi a lahira kuma bai da komai sai azabar wuta. To amma in na yi haka sai mutane su ce ashe kafircin ya fi amfani, bari a koma wurin kafircin gaba ɗaya. Saboda haka ne in jiyar da musulmi daɗi, in jiyar da su wahala, in jiyar da kafirai daɗi, in jiyar da su wahala. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nasi, ana kamun ludayi tsakanin jin daɗi da wahala tsakanin musulmi da kafiri. Ba don haka ba, wannan kalimar tamu cewa mu ke da nasara ɗin nan tana nan, ita ce tabbatacciya. Wa inna jundana lahumul ghalibuna.
إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Ai ka riga ka karanta, an gaya maka a cikin Qur'ani wuri da yawa cewa inna hizballahi humul ghalibuna wa inna jundana lahumul ghalibuna kataballahu la ghalibanna ana wa rusuli. Duk an gaya maka ya Rasulullahi, an riga an karanta wannan, ya riga an riga an ji shi. Innahum, su manzanninmu da masu wanda suke tare da su muminai, la wallahum sune almansuruna, abubuwan yiwa nasara. Wa inna jundana, gayyarmu, rundunarmu, lahumul ghalibuna, wallahi sune masu rinjaye.
فتول عنهم حتى حين فأبصرهم فسوف
Fatawalla anhum hatta hin wa absirhum fasawfa yubsirun. Ya Rasulullah, ka kau da kai gabarin waɗannan kafirai, kai haƙuri, ka kau da kai, kai haƙuri. To wannan irin ayoyi ne waɗanda ayar jihadi ta kau da hukuncinsu, cewa ka kau da kai ka ƙyale su. To wannan ayoyin Makka ne, lokacin ba a ba da izinin yin jihadi ba, domin sai da aka koma Madina shekara ta farko aka ba da izinin jihadi. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To ba koma Madina ba tukuna, yanzu ana zaman Makka ne. Ka kau da kai ka ƙyale su, fatawalla anhum hatta hinin, ka bar su har zuwa wani ɗan lokaci. Fabashshiril kafirina amhilhum ruwaidan, ka ba su dama, ka ƙyale su ɗan lokaci. Daga ka bar garin nan ka koma Madina, shekarar farko za mu baka izini ka yaƙe su, shekara ta biyu za mu baka izini ka karya dukkan ƙarfin su gaba ɗaya, shekara ta takwas ka zo ka ƙarasa su, ka ƙwace garin su, ka ƙwace ƙasar su gaba ɗaya, shekara ta 10 ya zama ka zo ka yi hajin bankwana, komai ya riga ya yi daidai. Ka yi haƙuri ya Rasulullah, fatawalla anhum hatta hin, ka kau da kai gaban su hatta hin, har lokacin da muka ɗiba sai ya yi.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Wa absirhum fa sawfa yubsirun, samu su ido ka gani, samu su ido ka gani, da sannu za su ga abin da zai same su, kai kuma ka ga abin da za ka samu na nasara.
أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Afa bi azabina yasta'jilun fa idza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzarin. In sun ji irin waɗannan maganganu su ce mate hadal wa'adu, hinin din yaushe ne hinin din, har zuwa yaushe ne mate hadal wa'adu in kuntum sadiqina. Kun sha gaya mana irin wannan, za a yi mana azaba, za a yi mana azaba, za a kashe mu, za mu mutu, za a sa mu wuta. Kun sha faɗa mana, yaushe za a yi ne? Sai Allah ya ce a abun mamaki, afa bi azabina yasta'jilun, yanzu da azabar ta, afa yasta'jiluna bi azabina, yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamman laja'ahum al azab wala yatiyanna baghtatan wa hum la yash'urun. Suna gaggautar da azabar nan dai, wai ina amma azabar a kawo ta mana, a kawo ta mana. Rabb in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir lana hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin. Wannan magana in gaskiya ne, ayi mana hadirin duwatsu ma mana. Suna gaggawar wai azabar ta sauka. Afa bi azabina yasta'jilun, yanzu suna gaggawan azabar ta mu ta zo ta sauka a kansu. Ha, fa idza nazala bi sahatihim, randa dukkan azabar ta zo ta sauka a farfajiyarsu, fa sa'a sabahul munzarin, rannan kan fa asubahin kafiran da aka yi musu wa'azi suka ki, rannan kam za su gamu da asubahi mai muni. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yaƙin Khaibara, da safe iso garin, su arna Yahuda sun ɗauki faretanin su za su tafi gona, su ɗauki kayan aikin za su tafi gona, sai ga annabi da rundunarsa. Sai suka ce Muhammad, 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 Muhammad wal khamis, Muhammad wal khamis, Muhammad yake tafi da yaki. Annabi ya ce nahnu idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarin. Mu ai duk da muka sauka a ƙofar gidajen kafirai da safe, to rannan fa safiyar waɗannan kafirai ta yi muni. Sabahul munzarina, safiyar waɗanda aka yi musu gargaɗi suka ƙi, to za ta yi muni. Aka kama su a Badar, aka kakkashe manyan su guda 70, aka ɗaure waɗansu manyan guda 70. Shikenan ƙashin bayan kafirci ya karye, amma kafircin bai mutu ba, suna nan suna renonsa dai har ranar 8 ga hijira aka je aka yaƙe su, aka ƙwace garin gaba ɗaya, aka ƙwace ƙasar gaba ɗaya, aka naɗa sarki a garin shine Attab. Manzo Allah ya naɗa Attab ya zama shine sarkin Makka, ya wuce ya cinye wuraren da suke kusa da duka su Da'ifa, Hawazin kenan. Sannan aka zo aka ƙara lamari a 10 ga wata, 10 ga hijira, hijira tana da shekara 10.
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون.
Wa tawalla anhum hatta hin wa absir fa sawfa yubsirun. Zan sake nanata maka ya Rasulullahi, ka kau da kai ka yi haƙuri, ai ka ji dai mun kissanta maka dukkan kissoshin ‘yan uwanka manzanni, ka ji abin da annabi Nuhu wanda ya sha wahala, ka ji ta ya zama shine abun wa godiya, shi ake yabo, kafiransa sun halaka sun tafi kenan. Ka ji mun kissanta maka kissa annabi Ibrahimu, Shi ake yabo, shi aka sa albarka da shi da ƴaƴansa, aka yi masa kyakkyawan suna. Kafiran suna maru sun halaka sun tafi kenan. Mun kissanta kisan Annabi Musa da Haruna, su ne ake yabo a duniya, ake son su a duniya. Ina Fir'auna da shi da mutane duk sun tafi, har yanzu ba taɓa aihuwan da an ce sunansa Fir'auna Allah ya raya ba, ko sunansa Haruna Allah ya raya ba, babu. Sun tafi kenan da sunayensu. In ka ana ambaton su dai sai a ce alaihi la'natullahi, Fir'auna la'ananne. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, kai ma za ka ga za mu nuna maka ya mu halakar da maƙiyanka, mu tseratar da kai da kai da masoyanka. Ka sa musu ido ka gani, wa absir, ka sa ido, fa sawfa yubsiruna, da sannu za su ga abin da zai same su na azaba tun daga duniya har lahira.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحان العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا أوصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. Duk wanda yayi wa Allah kirari, ba wanda ya iya yin kirari wa Allah kamar yadda Allah yake wa kansa kirari. Mala'iku sun ce inna lananu safun wa inna lananu musabbihuna. Sabu muna bauta Allah kuma mu ne masu yi wa Allah tasbihi. Nan kam Allah da kansa ne yayi wa kansa tanzihi, ya ce subhana rabbika, sarki ya tabbata ga Allah Ubangijinka ya Rasulullahi. Rabbil izzati, ma'abucin izza, izzan nan da ka sani, wa inna rabbaka lahuwal izzan nan da ake halakar da kafirai da ita, da rahimiyyan nan da ake jin kan mu'minai da ita, to izzan nan tana nan kuma halin izzar yana nan. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ya sa kafirai a gaba sai ya yi musu yadda ya wa ƴan uwansu. Sarki ya tabbata ga Ubangijinka Allah ga barin abin da ake jingina masa na ƴaƴa mata mala'iku, ko na ɗa, ko na abokin tarayya, dodanni, ko kowane irin abu dai. Ubangiji ya tsarkaka ga barin wannan abu. Wa in min shay'in, komi ma yana tsarkake Allah, tanzihan lahu. Rabbil izzati, ma'abucin izza. Anan izza dai sifa ce ta Allah, amma an ce rabbul izzati, ma'abucin izza. To akwai izza sifa zatiyya, akwai izza sifa ismiyya, akwai izza sifa fi'iliyya. Izza sifa zatiyya ba za a ce masa rabbul izzati ba wurin. Fa innal izzata lillahi jami'a. Dama ai sifarsa ce zatiya, ba sai a ce yana da abu ba. In an ce abu yana da abu, to shi daban kenan, abun daban, yana da abu. To irin izzar nan ne da yake aiki da ita akan kafirai, ya cire izzar su da izzar wajen mumini. Saboda walillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u. A ɗauke izza daga kafiran nan a maida izza wajen muminai. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. A dawo da wannan izza, a cire izza ali su Abu Lahab, duk kafiri mai wani izza za a cire masa izzarsa, a dawo da ita akan su Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu da sauran mabiyanka ila mil qiyamati. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Ka izza in an tube ta an baiwa muminai. Munafikai da suke cewa la in rajana ila al madinati la yukhrijana al a'azz. Walillahi al izzatu wa lirasulihi. Ba wanda yake da izza sai Allah shi kadai, sai manzonsa, sai kuma muminai wanda suka bi shi suka bi manzonsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Kuma ya din ma ga wani larabci ana iya yin haka, tunda ana cewa ana faɗin irin haka, buddari mai gida, kamar yadda ake ce rabbud dari, kamar yadda ake zuljala da zu ma'abuci. Rabbu din suna kiransa shi ma ma'abucin abu da larabci suna kiransa rabbu dari ko rabbu dabbati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina. To daga nan za mu kira duk baki ɗaya, kai mun maka salamun qaulan min rabbir rahim, mun da mun ce salamun ala ali yasin, mun ce salamun ala nuhin fil alamin, mun ce salamun ala Ibrahim, mun ce Musa wa Harun. To kai kuma da sauran annaba duka za mu haɗa su a nan, mu ce wa salamun alal mursalina. Gaisuwan nan da muka keɓe wasu annaba muka sa musu da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya ko biyu biyu kan Musa da Haruna, to za mu haɗa dukkan annaba da manzalamun alal mursalina.
Zaman lafiya da gaisuwa da girmamawa ya tabbata ga dukkan manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamina. Godiya kuma ta tabbata ga Allah wanda ya halakar da kafirai ya taimaki musulmi. Fa qudiya dabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man arada an yuktalahu bil mikyal al awfa falyaqul subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Duk wanda ya lada da babban mudu a cika masa, to ya faɗi ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabbai sun ce kullum suna jin in manzo Allah ya gama tahiyya sai ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi sallama. Wani lokaci ko in ya fito daga sallar sai ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan sura nan ta kare kenan, za mu shiga wata sabuwar sura yanzu insha Allah.
سورة صاد مكية وهي 86 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Suratu Dawud alaihi salam makkiyatun wa 86 aya. Wannan sura, surar Sa'ad, ana kiran surar Dawud. Annabi yana Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 86. Da haka Bismillahir rahmanir rahim. Sad wal qur'ani dhi dhikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Kwanan baya da muka kare alhamdu alhamdu fadiri, mun yi bayanin cewa alhamdu alhamdu ɗin nan su biyar ne a cikin alqur'ani aka so surori da su. Alhamdu alhamdu lan'ami, alhamdu kafi, alhamdu saba'i, alhamdu fadiri, su biyar daidai da suna suke cikin Fatiha: Allahu, Rabbu, Ramanu, Rahimu, Maliku. To sai aka ajiye kuma a ka'ida kullum in an ci kashi ɗaya daga cikin kashi huɗu na Alƙur'ani, to sai an kawo sura mai farawa da alhamdu, tana nunawa kashi ɗaya daga cikin kashi huɗu na Ƙur'ani fa ya ƙare, kashi na gaba. To in za a shiga rubu'in gaba, to surar da za ta fara ita ma sai ta soma da sad, ko dai alif lam mim sad, ko kaf ha ya ayin sad, ko kuma sad din shi kadai. To an sha yin maganganu dai akan waɗannan harfa kuma surori da ita wannan irin harfa. To waɗansu na ce wannan sadi yana nuna saɗin nan yana nuna Muhammadu annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ko an fara da alif lam mim ne, ko an fara da kaf ya ayin ne, ko an fara da shi saɗin gaba ɗaya ne, to duk abin da annabi ya faɗi dai gaskiya ne. Waɗansu kuma masu ma'arifa ahlul kashi suna ce makami ne na siddiqiyya, shine saɗin. To yanzu a karanta mana wannan sura tana soma da haka sad sadi, harafin sadi shi kadai. Allah alam muradi bi zalika, Allah shi ya sani da waɗannan irin harufa. Akwai guri da take guda ɗaya kamar nan sad, kamar kaf, kamar nun, wata jallin zati kenan guda ɗaya. Ake samun harufa guda biyu kamar he mim, kamar ɗasin. Wannan kuma tajallin zati da sifofinsa, wato kuma ce Allahu wa rasuluhu. Akwai kuma inda ake karawa su zama uku, kamar alif lam mim re, ko alif lam alif lam mim, ko tasin mim. To wannan kuma tajallin zati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alhijabul azam, kuma da makami na siddiqiyya din. Akwai kuma tajalli, akwai inda suke zuwa guda guda huɗu, akwai biyar, wannan an hada dukkan tajalliyat kenan, alamun nasut da alamul malakut da alamul jabarut da hazratul lahut da hazratul hahut, duka biyar din kaman kaf ha ya ayin sad, kaman he mim ayin sin kaf, in kun ce alif lam mim kenan. Akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku, akwai huɗu in ya je nan, kamar yadda arkan islam guda biyar ne, sannan lokacin sallah guda biyar ne, kamsu salawat. Sad in an ce rantsuwa ne, To Allah ya rantse wal qur'ani da zikir, ya rantse da wannan alqur'ani nan ma'abucin zikiri. Zikiri la ilaha illallah, wa hiya awwal wujuhi, wa hiya afdal wujuhi. Zikiri wa'azi, zikiri tunatarwa, zikiri alqur'ani. To alqur'ani shi ya tara waɗannan duka, ya tara la ilaha illallah din, ya tara wa'azin, ya tara tunatarwan, kuma shine alqur'ani din. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Wal qur'ani dhikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Tare da Allah ya saukar maka da wannan alqur'ani ya kai manzo, amma duk da haka kafiran nan suna cikin jin kai, suna cikin jin kai na izza, ba izza irin na kirki ba, fi izzatin a cikin girman kai, wa shiqaqin da saba wa Allah da saba manzon Allah suna ciki. Domin irin wannan ayoyi sun sauka ne wajen hijira, wajen annabci yana da shekara tsakanin 9 da 10, a lokacin da suka zo suka yi kafirai sun bi hanyoyi duka na yadda za su shirya da manzon Allah. Manzon Allah ya ƙi, suka ce don Allah mu ba ma son mu yi faɗa da kai, duk garin nan kowa ya riga ya san ka, kai mai amana ne, kai mai gaskiya wuri ne, kai mai son zumunta ne, kai duk abin da za a faɗa na kirki duk garin nan kowa ya san haka kake. Muna zaune lafiya, bayan shekara 40 ka fito mana da wani abu na zagi dodanninmu da wutar da iyayenmu. To sun yi sun bi, sun ce wani ya je ya gaya masa ya bar abin nan da yake yi, duk abin da yake so za a yi masa. Suka ce to abin an ce sihiri ne, abin an ce waƙa ce, abin an ce bokanci ne, abin an ce hauka ne, to aje dai a roƙe shi ko menene ma dai. Wanda ya je din ya gaya mace mutane sun aiko ni, kaji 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 kaji, sun ce don Allah ka daina faɗin, idan kana son mulki ne mun yarda daga yau mun mallaka maka kanmu mu mutanen Makka. In kuɗi kake so za mu tara maka kuɗi sai ka fi kowa, in mata kake duk abin da kake so da ya ce to bari ka ji, da za ku sa rana lokacin da take fitowa a hannuna na dama, ku sa wata lokacin da yake faɗuwa na hannun hagu, kun haɗa mu, wallahi ba zan bar wannan abin da nake yi ba, Allah ne ya aiko ni, bari ma ka ji. Ya soma karatu shi manzon Allah, shi kafirin yana ji, ya soma tun daga Fussilat har zuwa qul innakum latakfuruna billazi khalaqa fi yawmayni, sai har lokaci sai ce ya kama bakin manzon Allah, kar kai mana addu'a, kar kai mana addu'a. To sai ya koma ce mutumin nan abin nan nasa ba hauka ba ne, ko ba sihiri, ina san hauka, wannan mutum bai kamar ba haukaci, ko ba na san boka, wannan ba boka ba ne, ko abin nasa ba waƙa ba ne don ya karanta min na ji, ko abin nan nasa ba akwai gaskiya a ciki, abin da yake ba da shawara mu ƙyale shi, mu fita shaninsa, in abin nan mai kyau mu ne, in abin nasa ba kyau mutanen waje za su kashe mana shi mu huta. Kace eh ya bashi hanci, ya bashi hanci, ya bashi hanci, ka fusatar da shi. Sai ce ni ne Muhammadu zai ba, yana da me yake da shi wanda zai bani ni din? A ce to ka bani mi abin da zai bata annabi ya rasa. Inna fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara summa qutila kayfa qaddara summa nazar summa abasa basar summa arbas fa qala in hadha illa sihrun yusar in hadha illa qawlu bashar. To akai ta ci gaba da irin waɗannan dai har aka komo kusa da wajen Abu Talib, suka ce dattijo shugabanmu, da Allah ka shiga tsakaninmu da ɗan uwankan nan, ka gyara tsakaninmu, mun ji ta kowace hanya ya yadda a sulhunta a haɗa kai yaƙi, to Allah ka sa baki. Sai ce ya kira manzon Allah, sai ya ce ya ɗan uwana, ni na san duk abin da kake faɗa gaskiya ne, gaskiya ne, a wasu da mutanen ka suna neman zaman lafiya, ka shirya da su mana yadda za a zauna lafiya, ka gani na tsufa ba na iya jure bakin ciki, ka zauna da su lafiya. Sai ce ai ni abu ɗaya ne kawai ne ke ne wajen su, ɗaya kawai. Abu Jahal ce faɗi ɗaya mu ƙara maka 10, ko 10 kake so za mu baka, in dai ɗaya ne ƙara ma ya zama 10. Abin da ke so su faɗi la ilaha illallah kawai. Ka ce ahab ajal al alihata ilahan wahida inna hadha la shay. Da Allah ku tashi tafi, anin shi wasu ala anin shi wasu ala alihatikum, ku rabu da shi, kowa je riƙe dodonsa. To shi ne za mu karanta nan, bari lazina kafaru fi izzatin wa shiqaq.
كما أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا حين مناص.
Kama halakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas. Kam da yawa a halakna muka halakar da min qablihim min qarnin, wato muka halakar da kafirai na tsaban yadda muke karanta maka dai ka riga ka ji su. Fanadau In azaba ta zo ka ji kafirai suna ihu, suna ihu, wala tahina manas, ina lokaci ya wuce, ba lokacin tsira ba ne. In azaba ta riga ta sauka ba lokacin tsira kuma. Zai ce amantu annahu la ilaha illazi amana banu isra'ila, babu lokaci ya kure. Amma mu mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da mutum ransa za ta fita, in ya tuba Allah zai karɓa. Har lokacin fitan ran mutum, in dai ya tuba Allah zai karɓa.
وعجبوا أن جاءهم وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر
منذر منهم. شيء عجاب.
هذا شيء عجاب.
فنادوا ولا تهين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجاب. وعجبوا mamaki an ja'ahum munzirun minhum, cewa an ai manzo mai gargaɗi daga cikin danginsu, ba Ƙureshe, Balarabe, mutumin garin su. Wa qala al-kafiruna hadha sahirun kazzab ne ko sahirun kazzab? Ha? Hadha sahirun kazzab. Suka ce wai hadha sahirun kazzab, suka ta sunan sahiru, suka sa sunan mai ƙarya, wai wannan mai sihiri ne mai ƙarya. Shi manzo Allah fa kafiran suke gaya masa haka. Auzu billahi.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Abun mamaki, أجعل الآلهة إلها واحدا, yau dukkan allolin da muke da su ɗin nan ya mai da su ilahan wahidan, wai Allah guda ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab. Mamaki, ajibun, abun mamaki ne, amma ujabun ya fi shi zama wa abun mamaki. Inna hadha la shay'un ujab. Su kafiran Makka sun san Allah, domin wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye sama waye, su ce Allah. To me yasa ba ku bauta masa? Suka ce, sai su ce ba mu gada ba, mu bautan dodo muka gada, yuqarribuna ila Allah zulfe, su ne za su kusatar da mu wajen Allah. Wai dodo suke bauta. Shi sha'anin sanin Allah Ubangiji tabaraka ta'ala, shi dan adam yana da ƙarfi na kama abu, yana da ƙarfi na hango abu da idonsa, yana da ƙarfi na jin abu da kunnensa, yana da ƙarfi na sansana abu da hancinsa, yana da ƙarfi na ɗanɗana da bakinsa. Daga guda biyar ɗin nan sun ƙare, abun bai samu ba, to abun ya wuce shi. In dai aka ce wani abu ne amma ba zai iya taɓa shi ba, idonsa ba zai iya ganin abin, launin abin ba, kunnensa ba zai ji muryar abin ba, hancinsa ba zai, bakinsa ba zai tsinda abin ba, to abun nan ya wuce ƙarfin ɗan adam. To sai a bar shi da tunani. Allah ya wuce abin da za ka shafa da hannunka don ba jiki ba ne. Allah ya wuce abin da za ka hango don ba launi ba ne. Allah ya wuce abin da za ka sansana da hancinka don ba arzi ba ne. Ya wuce abin da za ka ɗanɗana da harshenka ba arzi ba ne. To duk ya wuce nan, to ya wuce ƙarfinka kenan. Saboda haka sai ka saurari mai Allah zai ɗin zai ce, mai annabi zai ce. To sai Allah ya ta sifanta kansa. Wani lokaci ya ce yana zaune a kashi, wani lokaci ya ce yana saukowa da asuba, wani lokaci ya ce yana tare da mu duk inda muke, ba inda wani zai je ba yana tare da Allah ba. Wani lokaci ya ce kai sujada ka zo kusa, kuma ce yana da girma, ya fi komai girma, azimun, kuma shi ya fi komai girma, akbar. To shi kenan sai a bar mutane su riƙa tunani wannan ya girman sa yake ne. To suka tasawwara shi iri iri iri, shine suke sa dodanni. Wani ce a'a sun kai uku, kamar Indiyawa suka ce Allah su uku ne, suka faɗi sunayensu, amma duk guda ɗayan nan yana komawa ga Allah ne. Kiristoci suka ce su ma Allah su uku ne, amma ukun ya haɗu ya zama guda ɗaya. To haka dai waɗansu kuma, waɗansu mutane da suke sifanta Allah yana wato sifa ba na majazi ba, na haƙiƙi. Allah ya ce yana da hannu, hannaye guda biyu, bal yadahu mabsuutataani, yana da sawaye, kuma ya ce yana zaune kan al'arshi. To idan mutane suna maƙamul Islam ne, ba su yi nisa cikin musulunci ba, to ba za ka raba su da cewa Allah ɗin nan Ne wani abu ne babba kamar mutum yake, amma wane mutum yana zaune kan al'arshi, akan al'arshi. Saboda maqamul Islam wato makwabta suke da kafirci, kan iyaka ne, daga kafirta sai ga cikin kafirci kake ne, bai kai maqamul iman balle na nesa da kafirci. To duk wanda karatu ya takaita daga maqamul Islam ma daga ƙasa, to bai da kai ka raba su da Allah mai hannaye ne guda biyu da fiska, ina zaune akan al'arshi kuma ya fi kowa girma. Saboda suna makwabtaka ne da kafirci shi maqamul Islam. Kamar da yadda ka san wanda yake in kan iyakan Najeriya, to za su je yawo, mutum zai tashi daga Najeriya ya hira a wata ƙasa ya dawo, mutumin wata ƙasa zai hira ya koma ƙasa, ana jin bakin juna. To tsakanin mai maqamul Islami da kafirai makwabta ne, za a je a sha giya wani lokaci tare, wannan su tafi sallah, wannan su tafi kafirci. Za a je a yi neman mata tare, wannan su tafi sallah, wannan su tafi kafirci. Makwabtaka dai ana jin bakin juna, an iya halin juna. A wannan makami na makamul Islam bai haƙiƙatar ya kai makamul imani ba, to duk tunaninsa haka yake zama. Sai ya ƙi sauran ayoyin nan duka, ya ce maka dai da huwa ma'akum aina ma kuntum, ya ce bi ilmihi. Ah, me yasa shi bai rubuta bi ilmihi din ba? Ya kai wa Allah ƙari. Huwa ma'akum ya ce bi ilmihi. Ah, ai bai rubuta bi ilmihi ba, shine zaka wa Allah ƙari a cikin bi ilmihi? A shi dai yadda ya ce ar-rahmanu alal arshi tawa bai ce shiru yayi. To in ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, dole kai ma ka ce haka din, ba za ka ƙara ba. To saboda haka nake samun wahaloli. Duk mutumin da ya dage akan maqamul Islam ya ki sakewa, to maganganunsa suna kuci, sai da Allah yakan yafe masa don yana da kyakkyawan niyya. Yana da kyakkyawan niyya, saboda shi musulmi yana da kyakkyawan niyya, Allah zai yafe masa. Amma maganganunsa duk suna da maganganun makwabtansa. Sai ya kai maqamul imani zai je ci, zaka ji maganganun suna sansana kamshin maqamul isani, al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Ga Allah ya inna hadha la hijab wa talaqal malau.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إلى يراد. وانطلق الملأ منهم, sai suka tashi mutanen da suka zaune wajen Abu Talib din, sai suka tashi da sauri, wato tashi da sauri, tafiya da sauri shine in talaka. Sai suka tashi minhum an imshu, ku tafi, ku tafi, wasbiru ala alihatikum, kowa je riƙe dodonsa. Inna hadha la shay'un yurad, wannan abu da akwai abin da ake nufi wanda ba faɗa ba, akwai abin da ake nufi wanda ba faɗa ba.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf. Ba mu taɓa jin wai an ce tunda muke jin addinai, ba mu taɓa jin wani ya ce kowa ya rabu da dodonsa ya kama Allah kaɗai ba, mu taɓa jin wannan ba. Tunda ake labarin addinai ba mu taɓa jin an ce kowa ya saki dodonsa ya kama Allah ɗaya ba, mu taɓa ji ba. In hadha illa ikhtilaq, wannan dai ƙarya ne, ƙage ne kawai, ƙage ne kawai.
أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
A unzila alaihi dhikru min baina bal hum fi shakkin min dhikri bal azab. To idan sun kafirce wa annabi, sun kafirce wa alqur'ani, to sai kuma alqur'ani ya dame su. An ce in wannan alqur'anin ƙarya ne su kawo kamarsa guda 10, fatu bi ashri suwarin misli, suka kasa. Kai ku kawo ɗaya, suka kasa. To aka ce to ko kun ce ko kun kasa, wa illam taf'alu walan taf'alu, ba za ku iya ba. To suka rasa yadda za su yi, ce to wai littafin da ya zo da shi, shi din ne kawai za a ce gaskiya ne, za a yi ne a uzi ala zikri min bayna, wai don an saukar masa da littafi, wai an saukar masa littafi min bayna tsakanin mu. Balum fi shakkin min zikri, Allah ya ce to ai littafin ma ba su yarda da shi ba, domin su je laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, wannan littafi da wani abu ne na daraja na girma, ai da wani babban mutum za a ɗauka, ko Urwatu ibn Mas'ud ko Walid ibn Mughira, wannan na Taif, wannan na Makka, su ne za a manyan mutane wanda kowa ya san su manya ne, su ne ya kamata a saukar musu da irin wannan littafi inda gaskiya ne, ba marayan gidan Abu Talib ba. Bal hum fi shakkin min zikri, ai littafin na ma suna shakkar sa. Bal lamma yazuqu azab, da saura, bar wannan magana, Tukuna don ba su ɗanɗana azaba ta ba ne, in sun ɗanɗana haƙiƙa za su san, fa kaifa kana azabi wa nuzur, za su san lalle wannan abu naka gaskiya ne, domin daga gamu da mala'ika dai za su sani gaskiya ne alqur'ani.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
أعوذ على ذكر بين بل في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Wato can inda suka ce min alqaryati azim ne, sai Allah ahum yaksimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Suke nuna mini saukar da littafi na wajen Urwatu ibn Mas'udin koko wani a Makka, su ne suke raba mini rahamata inda suka dama zan sa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Allah shi ya san wurin da ya dace ya aje manzancin sai kuma ya aje inda ya fi ko ina dacewa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Am indahum khaza'in rahmati rabbikal azizil wahhabi. Shar rahmar Allah ta raba annabci tana hannunsu ne, balle za su bai wanda suke so. Indahum khaza'in, taskokin rahmati, rahmar rabbika Allah ubangijinka. In an ce wa annabi rabbika ɗin nan daɗi yake ji, in an ce rabbika da an ce rahmatin lahi da kyau, amma da an ce rahmati rabbika ɗin nan sai ji daɗi kamar da aka ce subhana rabbika rabbil izzati. To kuma Allah yana son koyaushe annabi ya zama yana cikin jin daɗi. Shin a wurin su ne khaza'inu taskokin rahmati, rahmar rabbika ubangijinka, al-azizi mabuwayi mai halakar da kafirai, al-wahhabi mai baiwa annabawa annabci, mai baiwa waliyai walittaka, mai bai masu arziki arziki, mai ba kowa abin da ya bashi, suke rabawa ba su ba ne.
ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fil asbab. Ana tambayar su gaskiya, wahayi daga sama yake zuwa, littafi da ake saukarwa kuma daga sama ake saukar da shi saboda nuna isar abu. Ko da ma'ana ne aka ce idan ma'aikaci ya ce wannan magana ta fi da mu, ba wai na sama da su a can gidan sama ne ba, a na sama da su a makami ne. To an faɗi saman nan sai hankali duk ya koma sama don darajar abin. Am lahum mulku samawati wal ardi, shin kafiran Makka kam suke da mallakar sama ne da ƙasa? Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, su ne falyartaqu, su hau fil asbabi, da sababin da yake hau da mutum sama su hau, su nemi abin da zai hau da mutum sama su hau, su ɗauko annabcin su zo su ba wanda suke so in suna da mallakar sama da ƙasa. Ba su da komai.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Kowace runduna ta kafirci, ai an ji yadda aka yi da ita, ta riga ta karye min al-ahzab, daga cikin gayyar, za a faɗi gayyar a nan gaba, a ƙirga su a ce ula'ikal ahzab, wannan su ne rundunar kai mun halakar da kafiran annabi Nuhu ne, annabi Hudu ne, annabi Salihu, annabi Ludu, annabi Salihu, annabi Ludu, annabi Musa da Harun, annabi Isa, duk mun halakar da kafiran. Naka din ma za mu halakar da su. Kowace irin gayya ta kafirci za mu halakar da ita. Jundun ma kowace runduna wadda take can hunalika cikin kafirci, mahzumun, za a rushe ta min al'azabi, daga cikin gayyar kafirai din. Wato ranan Badar za a halakar da su, har gayyan gazotul ahzabi nan ma za a halakar da su.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Kazzabat qablahum qaumu nuhin wa adun wa fir'aun wa samud wa qaumu lutin wa ashabu laika ulaika al-ahzab. Wato gayyan kafiran da nake ce maka na halakar da su, na tsayatar da ƴan uwanka annabawa, bari in faɗa maka kaɗan daga cikin su. Su ma waɗannan naka za mu halakar da waɗancan. Kazzabat qablahum qaumu nuhin, ai kamun qurayshawa kafiran annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, yaya aka kwashe? Ai ba kwashe lafiya ba, an halakar da su cikin ruwa. Summa aghraqna al-akharin.
Wa adun, adawa mutanen sun karyata annaba, ya aka kwashe? Ai ba kwashe lafiya ba, iska aka sa ta kakkarya su a cikin kwana 7. Wa fir'aunu, fir'auna mutanensa da shi duka sun karyata Annabi Musa da Haruna, sun karyata annabawan mu, ya aka kwashe? Ai ba kwashe lafiya ba, an durmuyar da su cikin ruwa. Fir'auna ma babban mutum ne, ba wai miskinai ne irin mutanen Makka ba. Inna fir'auna ardi, inna fir'auna ya shi fir'auna babban mutum ne, ariyan fil ardi wa innahu laminal musrifina, sai da babba ne amma kada yake yana cikin masu banna, ba irin talakawa irin na Makka ba ne. Zul autadi, shi yana da turaku da yake daure makiya cikin su na azaba, shi fir'auna. Saboda haka ake cewa fir'auna zul autadi alladhi taghaw fil biladi fa aktharu fiha al fasada fa sabba li rabbuka sawda azabi. Allah na nan su ya musu abin da yawa mutanen Nuhu da mutanen Hudu da mutanen Salihu da mutanen Fir'auna din. Wa adun wa fir'aunu zul autad wa samudu wa qaumu ludin. Ai samudawa mutanen Annabi Salihu sun karyata annabawa, mun gaya maka kazzabat qaumu nuhin lil mursalin, kazzabat adun lil mursalin, kazzabat mun gaya maka duka ya aka kwashe, kuma mun gaya maka yadda aka kwashe duk gabaki ɗaya. In an halakar da su, inna fi zalika la aya wa ma kana aktharu mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. To al azizu ɗin nan, arrahimu ɗin nan zai amfani da izzar sai halakar da kafiran Maka, rahimiyarsa ya tseratar da mutanenka, mutanen su Abubakar da Umaru da sauran mabiyanku. Wa adu wa fir'aunu zulautar wa samud wa qaumu ludin. Yaya kafiran Annabi Ludu suka karyata Annabi Ludu sun kwashe lafiya? Ai halakar da su aka yi, kifar da garin su aka yi. Wa samud wa qaumu ludin wa ashabu laika, mutanen da Annabi Shu'aibu yayi musu wa'azi, kazzaba ashabu laikatal mursalin tattaqun. Su ma ya aka yi da su? Ai an harakar da su da yawmuz zulla, an aka sa musu zafin rana suka rasa inda za su shiga, zafin rana suka rasa inda za su shiga, sai aka yi inuwa mai sanyi, sai suka yi ta taruwa ƙarƙashin inuwar, suka yi ta taruwa ƙarƙashin inuwa, suka yi taruwa, sai da suka gama taruwa a ƙarƙashin inuwa, sai aka mai da inuwar ta zo wuta, sai yawmuz zulla innahu kana azabu yawmin azim. Ai ban kwashe lafiya ba. To wannan duk ba zai ishe su wa'azi ba.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
In kullun illa kazzaba ar-rusula fa haqqa iqab. Duk waɗannan da muka lissafa masa, kazzabat qaumu nuhin wa adun wa fir'aunu zul autad wa samud wa qaumu lut wa ashabu laika ulaika azab. In waɗannan su ne gayyan kafirin da na halakar, dukkan su ba wanda ba su karyata annabawa ba a cikin su. Fa haqqa iqabi, sai uquba ta wajaba akan su na halakar da su. Wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimuna. Allah bai zalunce su ba, su ne suka zalunci kansu. Ya aiki manzanni sun ki, sun zazzagi manzannin, sun kakkashe waɗansu, fariƙan kazzabu wa fariƙan yaqtulun, sun kashe waɗansu, sun karyata waɗansu. Duk abin da muka yi musu mun kama su da laifin su ne.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. To su mutane Maka me suke jira ne? Me suke sauraro? Me ba abin da suke jira illa sayhatan wa sai ai musu tsawa guda ɗaya, kamar yadda aka yi wa kafiran da suka kafirce wa manzannin Annabi Isa, in kana illa sayhatan wahidatan fa za hum khamidun, ko irin tsawa wa adawa, samudawa ko su ashabu laika din, tsawa ɗaya kawai ta ishe su. Ma laha min fawaq, wanda ba ta da ɗan sauran lokacin da za ta rage musu ko ƙanƙanin lokaci, wato gurgudun tatsar akuya ko gurgudun tatsar saniya shine fawaq. Ko ɗan lokaci ba a ce a dakata ɗan sauran ɗan lokaci kaɗan ba za a rage musu ba in lokacin yayi. Amma saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daraja shi da daraja garin da aka haife shi, duk ba yi wannan ba. Sai aka ja su a hankali aka fito da su Makka gari mai alhurma, ba a kai su Madina garin Annabi mai alhurma ba, sai aka tsaye da su a wani ƙauye. Da aka tsaye da su a wani ƙauye, sai Allah ya saukar musu da azaba. Azabar kuwa Allah ya riga ta inna batsha rabbika la shadid. Za su gamu da danka irin ta Allah, dankar Allah zafi gare ta, tsanani gare ta. Amma da yake wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, annabi yana cikin su ba yi danka mai tsanani ba, kaɗan kaɗan aka kama guda 70 aka kashe, guda 70 aka ɗaure, ba danka mai na kifar da garin Annabi Ludu da halakar da an adawa ba.
Kuma sai Allah ya bashi taimako da mala'iku. Allah bai taba aikan mala'iku su taimaki wani ba, a'a, ihu kawai za a yi wa kafirai sai su mutu, ko sauro guda ɗaya ya kashe su, ko kuma iska ta kashe su, ko ruwa ya dulmuyar da su. Fa kullun akhadna bi dhanbihi, fa minhum man arsalna alayhi hasiban, wa minhum man akhadhathu sayhatu, wa minhum man khasafna bil arda, wa minhum man aghraqna. Amma a aiki rundunan mala'iku a ce za a ba ku mala'ika 1000, in kuna so ma biyu su zama 3000, in kuna so ma a ƙara 2000 su zama 5000, bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Duka wannan don darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Me suke jira ne har yanzu musulunta ba? Daga sun ci bari. To bismillah tambaya.
Jiya ran sani zangon Daura, dan murnan Daura ya aiko tana man atamfa guda 50 saboda ɗan da suka musulunta.
Yadda ya saba ko ce shekara, Allah saka masa da alheri.
Zuwa gare ka daga alƙali a Nuhu, unguwar Giyan Lafiyan Bare Bare, zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Ina fata malam zai mini wannan bayani. A wurin mace da ciki wata 3 ake tsammani, sai aka je wurin dokta ya bincike ta, sai aka samu tana da, sai ya sake ta. To shin in ta haihu yana da dama ya sake neman auren wannan mata ko babu aure tsakanin su? In ba aure a tsakanin su me yasa? In kuma akwai aure a tsakanin su me zai sa idan?
A mazhabar Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Abu Hanifa duka dai ba zai sake aurenta ba, saboda hukuncin Sayyidina Umaru da ya ce dukkan matar da ta kwanta da miji a cikin aure da idda, suka ɗaura aure cikin idda, suka kwanta da juna a cikin wannan iddar, ba za su abada. Har sai na Ali ya tambaye shi na ka samu wannan hukunci, to wannan bayan an riga hukunci ya riga ya tafi. Saboda haka ya auri mace da ciki, wato mai idda ma in an aure da idda an kwanta da idda ma ta zama tabidu tahrimi, balle mai Idan ya samu wata mazhaba daga wajen waɗannan guda huɗu ta ba shi dama yana iyawa, amma waɗannan guda huɗu ba su ba da dama ba.
zuwa. Tambaya ta zuwa ga malamin mu, ina fata Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka karama da daraja. Ni dai in na ji an ga wata azumi a rediyo na kan ɗauki azumi, amma in aka yi a rediyo watan sallah bana ajiyewa sai na cika. Shin yaya, na yi daidai ko ban daidai ba?
Ka yi daidai a na farko, a na ƙarshe ba ka yi daidai ba, domin ka yi azumi ranar sallah, annabi ya hana yi azumi ranar sallah.
Zuwa ga malam bayan dubun gaisuwa tare da fatan alheri. Ni ne ina da ciwon asma, ina damuna saboda ka in ya tayar min sai na yi amfani da wani magani da muke shekawa, yaya azumi na?
A duk abin da mutum ya sheƙa ko ya sha azuminsa ya karye. Shi ko wanda yake da ciwo, ai faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Ciwo iri biyu ne, akwai ciwon ya hana azumi za a samu sauƙi a biya, akwai ciwo ya hana azumi ba za a samu sauƙi a biya ba. To wanda zai ba da da biya yana kanka ne, randa Allah ya baka lafiya ka biya, wanda kuma ba dama ka sake samun sauƙi ka biya. To irin wannan sai ka riga ba da mudu kullun da la'asar. To wanda ya sheka wani abu ma'anarsa wannan azumin ya karye zai biya shi.
Sai masu tambaya cewa zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Ko kwanan baya mun ji malam ya halatta cewa a shan maman mace ba haramun ba ne, saboda haka ko malam zai ƙara mana bayani.
A ni ban ce ba haramun ba ne, ni abin da nace mazhaba ce guda biyu, wato mazhaba ta sahabbai gabaki ɗaya, duk nonon da aka sha bayan shekara 2 to bai da hukunci. Amma Ummul mu'minina Aisha tana da mazhabar ardihi harum alayki, wato wata mace ta zo ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zama namiji kuma yana shiga wajen mu, shine mai mana hidima, yakan sami wani lokaci a cikin ba a cikin sutura sosai ba, ya zan yi ni ko shine kadai mai mana hidima. Sai annabi ya ce ardihi harum alayki, ki shayar da shi don ya haramta gare ki. To sai in ummu ta ɗauki wannan mazhaba cewa koyaushe aka tsotsi nonon mace ta haramta ga mutum. Amma mazhabar sauran sahabbai idan mutum ya wuce shekara 2 ya wadata ga abinci, kashinsa ya yi ƙarfi, to don ya sha mama ba zai haram, ba zai bai da wani hukunci bayan shekara 2. Abin da na faɗa kenan, mazhaba guda biyu ce.
Alhamdulillah.
Mai karɓar wazifa bismillah ya zo. Da wannan mai karɓar wazifa da duk ma wanda ya ji sharaɗin na bashi ɗari ga Shehu Tijjani, na riga dai na yi bayanin cewa ita wazifa nan ɗariƙun waliyai duk gabaki ɗaya wato karramawa ne, karrama wasu bayin Allah a fadan manzon Allah kirki da suka yi. Shehu Tijjani ya haddace Qur'an tun yana da shekara 7. Shehu Tijjani kamun ya shekara 21 wato dukkan ilimi mai amfani Ya haddace shi kamun ya kai shekara 36 sai da rasa duk duniya malamin da zai karantar da shi, kuma ya sha yawo. To saboda wannan abun kirki, da kowane musulmi ya zama haka, ai da musulunci ya fi haka. To sai aka karrama shi a fadan manzon Allah, aka bashi wannan dariƙa dan kar aka ce duk wanda yake so kai ma ka karɓa a karrama ka, amma sai wanda ya sa kansa. Istighfarin da muke irin na kowa ne, salatin da muke irin na kowa ne, la ilaha illallah irin na kowa ne, amma mu muna da salsalarsa. Sauran wata farko ne, akwai iznul am da iznul khas. Dariƙa Tijani shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar sole sun suka cikin ɗariƙa, za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a in an samu, za a girma iyaye, za a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. In ka yarda na baka ɗariƙa shi Tijani, duk wanda ya ji ni in ya yarda ya karɓa na ba shi, ya je wajen malamai na Tijaniya su gaya masa da ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wa zikirin rabbika bukratan wa asila. Ka karɓa? Na baka ɗariƙa shi Tijani. Hannu za ka kawo. Alhamdulillah. Shi kenan ko? Allah ji ganmu, Allah ji iyayenmu, iyaye malamu, Allah malamu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ji ga musulmi maza da mata, raye da matattu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu da imanin mu, addinin mu, Allah ya kiyaye mu mutuncin mu, Allah ya kiyaye mu ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci. Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci. Allah ka biya addu'a mu da addu'a da muke musu addu'a, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya ji mu, Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.